أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa mu dace. Kamar yadda bayani ya gabata, satukan da suka gabata na yi bayani akan matsalolin sanyi, dalilan da suke haddasa ciwon sanyi da alamomin sanyi da abubuwan da suke bijirowa mai sanyi. A yau insha Allah zan yi bayani akan abin da ya shafi maganin da ko magungunan da mutum zai nema ya haɗa da kansa, namiji ko mace. Kafin na ba da maganin da za a yi amfani da shi wanda za a nema a haɗa, zan yi ba da maganin da ya shafi na tsarki, wato kama ruwa. Za ki samu abubuwa guda biyar zuwa shida. Na farko za ki samu albabunaj. Wasu ba san kala albabunaj ba. Wannan shine albabunaj, shine na asali. Wannan shine albabunaj, saboda akwai waɗanda za ki ga suna amfani da wani gari suna ci albabunaj, gaskiya ba shi bane. Wannan shine albabunaj. Ga yanayin kalarsa yadda take. Za ki ji shi yana da wani ɗan taste haka kaɗan. Shine matsayin albabunaj. Za ki same shi yana da matuƙar amfani, yana matuƙar tasiri a wajen lalata duk wani ko kuma lungu da saƙo. In dai mace tana amfani da shi lungu da saƙo, abin da ya shafi wannan matsalar sanyi insha Allah zai kawar ko shi kaɗai. Sannan sai tafarnuwa. Tafarnuwa kowa riga ya san tafarnuwa. Wannan ita ce tafarnuwa. Kamar haka in zaki dafa iya wannan ƙwaya biyu haka, sila biyu, ƙwaya biyu ya ishe ki ki yi amfani da shi. Sannan zaki samu ganyen magarya kamar irin wannan roba ɗaya ɗaya ko kuma biyu haka ta ishe ki. Sai kuma garin hulba. Shi ma za ki samu, saboda wasu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wasu da yawa 'yan uwa sukan yi algus su haɗa ta da jar masara ko kuma jaddawa. To za ki samu fiyo garin hulba. Sannan sai ki samu kanumfari. Kanumfari kowa da gasan shi, yasa ban kawo shi ba, duk da ita ma tafarnuwar da ganyen magarya an san su, amma na kawo samfur ɗinsu ne don a ƙara gani. Idan ki samu wa'annan abubuwan guda biyar, ki samu wa'annan abubuwan guda biyar, sai ki samu tukunyarki mai kyau, ki juye su ga baki ɗaya. Shi albabunat kamar wannan roba ta isa, hulban ma ita ma kamar wannan ta ishe ki. Sai tafarnuwa za ki ɗibi kamar ƙwaya biyu, dunƙule biyu haka zuwa uku, ta ma ta ishe ki. Sai ki samu garin. Idan ki samu wayannan abubuwan ki haɗa su, sai ki samu kamar ganyen magaryar kamar cikin wannan guda biyu zuwa uku haka, sai ki haɗa su gabaki ɗaya. Ki samu tukunyarki mai kyau, sai ki zuba su gabaki ɗaya. Sai ki kawo kanumfari kamar na ₦100 haka ki zuba. Amma shi kanumfarin ki ɗan daka shi. Idan ki daka shi sai ki zuba. Idan ki zuba, sai ki zuba ruwa kamar lita 2 zuwa lita 3, sai ki dafa. Idan ki dafa ya tafasa, sai ki ajiye shi gefe, ki bar shi a cikin tukunyar. Yawwa, tukunyar da zai zamanto cewa za ki nema ko ki samu ta ƙasa ko kuma ki samu tukunya ko silba haka, ya dai danga wacce za ki yi amfani da shi, wadda ba wai in kin gama za ki juye shi gefe ba. Ki samu tukunyar ki, kar ki yi amfani da tukunyar da ya zamanto cewa gobe ma za ki ce za ki dafa abinci ko wani abu. A ki samu tukunyar da za ki haƙura da ita ga baki ɗaya. Idan ki dafa sai ki ajiye shi gefe. To dama za ki samu butar ki ta roba ko ta ƙarfe, wacce ya zamanto wannan butar ita ma za ta zama a matsayin ta kama ruwa ne. Duk lokacin za ki kama ruwa ko za ki wa 'yarki tsarki, to sai ki tsiyayi wannan ruwan maganin da ki dafa wayannan abubuwan. Sai ki samu ruwan zafin ki, dama already akwai flask ɗinki da yake da ruwan zafi ko da yaushe. Kar ki bari ruwan zafi ya dinga yanke miki, saboda wannan maganin da magungunan da ke dafa already dama dole zai huce, ko ba haka ba? Wai ƙara tafasa shi zaki ba.
Zai zauna a matsayinsa na ruwa amma na magani. Duk da ya huce, in kin tsiyaye shi, za ki ɗebi wannan ruwan zafin da ya zamanto cewa kina da shi a cikin filas ɗinki, sai ki je ki biya buƙatar ki. Wannan kenan. Bayan kin biya buƙatar ki, ga wani sinadari wanda da yawan mata ba sani ba ko kuma sun sani rashin sakaci ne na mace. Gu ne wanda yake buƙatar kulawa ta musamman. Wannan shine almiski wanda Nana Aisha radiyallahu anha tana amfani da shi, kuma yana da matuƙar sirri, yana da matuƙar tasiri a wajen lungu da saƙo wajen gyara gaban mace. Lalle mata su neme shi, shi ma kala-kala ne. Wannan shine pure miski, farin miski mai kauri zaki samu lokaci bayan lokaci ko bayan kin gama al'ada kina amfani da shi. Wannan kenan a taƙaice kenan. Sannan kuma yara ƙanana da zaki masu tsarki, a daina amfani kwata-kwata da ruwan sanyi abin da ya shafi wannan tsarkin. Yawwa, duk lokacin zaki zamanto cewa ki sami plate ko da ƙarami ne, ki samu ki aje shi kullum yana tare da ke da ruwan zafi tafasasshe. Wannan kenan. Sai kuma abin da ya shafi na sha. Wannan abin da ya shafi iya na tsarki, amma mata, 'yan mata ne ko matan aure da sauransu ko yara ƙanana, wannan haɗin shi za a yi wa, za a tada wanda zai biya buƙatar da ake buƙata insha Allah. Ki jarraba wannan, insha Allah za ki ji daɗi kuma za ki samu lafiya sosai a tattare da ke. Saboda gu ne wanda yake buƙatar kulawa ta musamman. Wannan kenan. Sai kuma abin da ya shafi maganin sanyi sadidan na sha. Shi kuma za a samu abubuwa kamar guda 10. Kuma wannan maganin ya haɗa maza da mata, samari da 'yan mata, ma'aurata duk za su yi amfani da wannan. Farko za ki samu tafarnuwarki kamar cikin wannan, ki gyara ta sosai, sai ki samu albasa. Albasa kowa riga ya santa, shi yasa ban kawo ta a wannan bidiyon da kuke gani ba. Za ki samu albasa ki kamar ta 200, ita ma ki gyara ta. Bayan kin gyara a tafarnuwarki, sai ki samu wannan hulbar kamar roba biyu, ita ma wannan ki haɗa. Sai ki samu wannan albabunaci mai kyau, shi ma kamar roba biyu. Sai ki samu wannan ita kuma ganyen magarya roba ɗaya. Sai ki ɗauki wannan yansun ne, pure yansun. Akwai wanda za ku gansu a sace-sace, gaskiya ba asalin mai kyau ba ne. Ki samu wannan yansun, shi ma za ki ɗauki kamar roba biyu. Sai ki ɗauki wannan, ana ce da shi makadunas, ba mu da shi a nan ƙasar. Yana da kyau sosai, ga kalarsa. Kin gan shi? Za ki gan shi kamar tsaba-tsaba ko hatsi-hatsi haka. Za ki ɗebe shi, shi ma kamar roba biyu. In ki sami wa'annan, sai ki samu kanumfarinki kamar na 200 haka ki siya. Sai ki samu citta kamar ta 100 haka, amma ɗanyar citta za ki samu. Idan ki samu ɗanyar citta, samu ɗanyar citta ki kamar ta naira 100 haka ko ta 150, sai ki gyara ta ita ma, sai ki sa. Idan kin haɗa su gabaki ɗaya, garukan za ki haɗa su gu ɗaya. Wa'annan abubuwan za ki daka su ko ki bada a niƙa miki, amma dakawar zai fi. In kuma kina da blender haka, za ki markaɗa su gabaki ɗaya. Idan za ki niƙa su, niƙa na gari haka gabaki ɗaya. Idan kin niƙa su, sai ki samu tukunyarki kamar lamba 2 ko lamba 3 haka, sai ki juye wa'annan garukan. Dama albasa kin riga kin gyara ta, sai ki sa. Idan ki sa ta, sai ki kawo tafarnuwa ki, ita ma kin riga kin gyara ta, sai ki zuba. Sai ki sa ruwa kamar lita 5 haka ko lita daidai wannan tukunyar haka, sai ki ɗora akan wuta, sai ki bari sai ya tafasa. Idan ya tafasa sosai, sai ki sauke shi. To idan ki sauke shi, duk lokacin da ki ci abinci da safe, da rana, da dare, ko ka ci abinci da safe, da rana, da dare, sai ka ɗebi kofi ɗaya, sai ka sa zuma daidai misali yadda za ta ishe ka, sai ka zuba. Wanda wasu ba sa son zaƙi, wasu kuma suna so, ya danganta. Inda maganin ko baki sa zuma ba ko baka sa zuma ba, yana daɗin sha, ba da wata matsala. Insha Allah, in dai mutum ya amfani da wannan haɗin, abin da ya shafi sanyi, in Allah da ka yi sallama da shi, kin yi sallama da shi, insha Allah za a ji daɗinsa sosai. Wannan shine a taƙaice. Abubuwan suna dai da yawa.
Wannan shine ƙarshen maganin bayanin da zan yi akan abin da ya shafi sanyi mara ko kuma sanyi da yake haddasa ciwon mara, kai a ƙarshe ma yana haddasa rashin haihuwa ga baki, domin yana ce take zuwa ta rufe mahaifar mace. Da haka wa'annan abubuwan, inda yan uwa mata suka lizinci wannan haɗin, insha Allah da su da sanyi dai sai dai su ji labari a wasu. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu nasara. Duk wanda yake neman mu, ko kuma idan kana, insha Allah idan a ci gaba da bibiyar mu ta wannan shafin namu kuma wannan channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da illa sam. Insha Allah duk sati za mu riƙa ɗora bidiyoyinmu masu albarka da suke ɗauke da bayanai akan cutuka daban-daban da kuma hanyoyin da mutum zai bi, mu gaya masa magungunan da zai nema ya haɗa da kansa ko ta haɗa da kanta, ko kuma idan ana buƙata mutum ba zai iya haɗawa ba, insha Allah za mu a same shi a haɗe ko kuma a haɗa masa. Sannan kuma ga mai neman ƙarin bayani zai iya neman mu ta wannan namba 080 38 95 74 88, 080 38 95 74 88. Sannan kuma shagonmu yana nan a kasuwar Tarauni, Rahama Dubai Shopping Complex, Tarauni Market. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.